Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku mai da wayarku, ku canja network ɗin wayanku ya koma 4G, 5G, 2G cikin sauƙi, wanda idan ya kasance a wurin da kuke babu network, to za ku iya canja shi don ku samu network ku yi amfani da wayarku yadda ya dace. Amma kafin nuna muku yadda ake yi, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan na farko ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, to ka danna mana like, sannan ka yi mana share, ka tura ma abokanka a social media domin su ma su amfana. Idan kana da wani ƙarin bayani, to kai mana comment, insha Allahu za mu baka ansa. Kamar yadda na muku bayani da farko, abin da so ina wanda ake yi shine akwai wanda cewa za ga cewa wayarka network ɗinta ya ɗauke, kuma kana so ka yi browsing ka rasa yadda za ka yi. To ta yaya za a yi ka samu wannan matsalar? Abun ya danganta ga location, ma'ana wuri zuwa wuri, saboda wani irin za ka je ka tadda network ɗin Airtel ne ya fi ƙarfi, wani wurin kuma ka ga MTN, wani wurin kuma ka ga Glo ne ya fi ƙarfi a wurin. Za ka je kai ta gwadawa abun ya ƙi. To ya za ka magance wannan matsalan? Shi ya sanya na ga cewa ya dace in nuna maka yadda za ka yi ka magance wannan matsalan. Amma ka daure ka kalli bidiyon har ƙarshe don ka fahimci abin da nake nufi. Idan kana so ka magance wannan matsalan shine hanyoyi ne kala, abubuwa ne kala biyu. Akwai tsarin da ake na bayyane wanda kusan kowa ya san shi, akwai kuma hanyar da za ka bi da wasu lambobi security, wasu USSD code wanda ba kowa ya san shi ba. Amma wanda za ka bi ta USSD code ɗin nan yana da haɗari. Menene haɗarinsa? Idan baka san abin da kake ba, sai ka zauna da kyau ka natsu. Idan ka zauna da kyau ka natsu shine za ka yi amfani da wannan dama sai ka yi abin da ya kamata. Idan ko baka bi yanda ya dace ba, idan ka zo ka taɓa abin da baka sani ba, za ka iya rikita wayar taka gaba ɗaya, cewa kuma abin ya zo ya ƙi maka abin da kake so. Farko zan nuna maka yanda za ka yi ka amfani da waɗannan USSD code ɗin. Abin da za ka yi da farko, daga nan wajen kira, misali wajen dialer inda za ka danna ka kira namba kamar haka, nan za ka zo. In ka shigo nan ya baka wannan hanyar, ga wasu lambobi nan zan rubuta, ku lura da kyau ku duba, ga su nan a jikin screen ɗin. Za ka zo ka danna star, sai ka danna hash, sai ka danna 4, sai ka danna 6, sannan ka danna 3, sai ka danna 6. A'a, akwai ɗan kuskure kaɗan, bari mu ɗan je baya. Idan star hash, sai ka sake danna star, sai ka danna hash, sai ka danna 4, sai ka danna 6, sai ka danna 3, sai ka danna 6. Kun gani? Sannan sai ka zo sai ka danna star, sai ka danna haka. Kun gani? To sai ka danna star daga ƙarshe. Kana danna star, kun ga inda ya kawo ka. Kun gani? To kula da kyau. Kun gani ya kawo ka wasu zaɓuka guda uku, ga su nan a kai. Abin da za ka yi, za ka shiga wannan zaɓin na farko. Misali, idan ka shiga, kun gani? To zai kawo ka wannan zaɓin, zai fito maka da shi. Ku lura da kyau abin da nake nufi. Nan gurin ba ruwanka da ko ina, kar ka taɓa komai. To ku lura daga nan gurin ga wasu wurare nan. Kun gani? Nan gashi na rubuta LTE wannan, sai ka zo sai ka danna misali, sai ka danna shi. To kun gane ya baka zaɓin duk wasu wayoyi, duk wani network da yake wannan area za ka iya canja shi. To daga nan sama, ku lura daga nan sama nan ne abin zai canza. Abin da za ka yi nan gurin, ka gani, idan ya kasance wannan area, idan wannan area da kake 4G ne kawai, za ka iya zuwa sai ka zo ka tsaye da shi misali akan, ka ga in ka sa shi LTE, ka gani? To ku lura daga nan sama gashi nan wajen background ɗin abin ya canza. To za ka ga cewa idan ka sa shi a haka ya koma 4G kenan only. Ya koma 4G kenan. In dai da 4G a wannan area da kake, to za ka ci gaba da browsing ɗinka ba tare da matsala ba. Za ka ga abin yana maka tafiya yanda ya kamata. Idan kuma babu 4G shine. Sannan kuma in ka zo nan ɗin za ka sake taɓawa ka canja. Nan gurin kuma ka gani, nan gurin idan ka danna wannan, ka ga shine misali LTE, 4G, akwai GSM, akwai wane ne da akwai LTE, akwai WCDMA, kun gan shi.
To duka tsari daban-daban ne. To idan shi ne a wurin, to zai switching kawai daga 4G ya koma wannan. Ka ba da zaɓi guda biyu kenan. To amma ba lallai bane maka switching da kanshi. To kai dai sai ka lura ka ga wanne network ne yafi ƙarfi, sai ka gwada ka mai da shi 2G, ka mai da shi 3G. Ka gani, misali, ka ga nan gurin idan ka taho, ka ga misali nan gurin idan kana so ka mai da shi akwai CDMA shi ma. Ku lura daga nan gashi nan yake canzawa ta nan sama, kun gani? To wannan haka zaka bi ka canja, kamar ka zaɓi network ɗin da kaga cewa ya wannan. Idan akwai 5G ma a wurin, zaka ga tsarin shi a wurin, sai dai kawai ka danna. Nan gurin kuma Edge kenan. Ka gani, nan gurin GSM only, zaka ga cewa ya baka E, network ɗin zai baka E idan akwai shi. Kun gani, nan gurin ku daga nan sama, kun gani, kaga ya koma E. To ta haka zaka bi kai amfani ka canja network ɗinka hankali kwance ba tare ka wani da ka gama. Kawai sai ka zo home, sai ka shiga home ka mai da shi haka. To kaga wannan na sirri kenan. Sai ka ci gaba, ko da zaka koma ka shiga dialer, ba wurin zai kawo ka ba. Kaga ya kawo ka inda zaka ci gaba da amfani da wayanka. To ta wannan hanyar zaka bi ka canja network ɗinka daga 2G, 3G, 4G har 5G. Idan akwai shi a area, zaka ga ya hau. To wannan hanya shine zaka amfani da USSD code. To kun ga haɗarin shi dai, idan baka san abin da kake ba, in ka je ka shiga ka rikita shi, to sai ka yi da gaske ka bi abin da na nuna muku daki daki. Sai hanya ta biyu wanda kowa ya san shi. Wannan hanyar kowa da kowa, duk mai amfani da waya ya sani, amma duk da haka dai wasu ba sani ba. Duk da haka bari in sake nuna muku shi don domin ku fahimci abin da nake nufi. Za ka zo ka shiga nan, sai ka zo ka shiga cikin setting na wayanka. Misali kamar haka, idan ka shiga cikin setting na wayarka, abin da za ka yi ya danganta ga kalar wayar, kowace akwai inda ya kamata ka shiga, amma duk abin da ya shafi network, SIM network, a wannan nan za ka shiga. Nan za ka zo wannan, sai mu zo mu shiga SIM card network. To abin da za ka yi na gaba, sai ka zo ka taɓa kan ainihin kan layin. Misali, ka gani, to zai buɗo maka wannan. To nan gurin ga prepaid network. Ku lura, kun ga a can na mai da shi ya koma 2G ko? To kun gani, kun tabbatar abu yana, kun ga gashi nan, kun ga ya canza shi zuwa 2G din inda na canza shi a nan, amma wayar tana nan akan 2G din ko. To nan za ka iya canja shi, kaga za ka iya mai da shi nan ya koma 3G only. Idan area 3G, zai baka network ɗin 3G, ka ci gaba da amfani da shi. Saboda ko da akwai 4G, idan wurin ba shi da 4G ɗin bai aiki. Idan wayanka kuma tana kan 4G ɗin, ba zai maka browsing ba, za ka yi ta wahala ne, kai ta kashewa kana abun ya ƙi. Amma idan ka dawo da shi ka caccanza, sai ka samu wanda ya daidai da wannan ɗinka. To nan gurin kuma za ka zo ka mai da shi, nan gurin za ka mai da shi ya zama 2G, 3G, 4G. Idan da zarar akwai, kawai zai canja da kanshi, automatic ne. To ya danganta dai. To wannan hanyar shine za ka bi, ta wannan hanyar shine za ka bi ka mai da wayarka 4G, ka mai da ta 3G, ka mai da ta 5G. Kai in ma da kowane irin G ne, ta haka za ka bi ka canja shi. Wannan bidiyon idan ya burge ku, muna so da Allah ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media domin su ma su amfana. Idan ka manta baka yi mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to dan Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan kana da ƙarin